Karatu na 175, Kurkukun lokaci. Abdin ya ɗan ja numfashi ya dube ta ya ce, akwai dalilai da yawa. Kin ga dalili na farko shine saboda mutum-mutumi da muke samu. Dukkanin lokacin da garin ya ƙara girma, kamar ƙarin ƙarfin runduna ce muke samu. Runduna wadda ba ta da wata amana sai a gare mu. Runduna wadda ba za mu same ta ba idan da a ce garin bai ƙara girma ba. Amfani na biyu, sinadarin ki. Duk lokacin da garin ya ƙara girma, sinadarin ki ɗin da muke amfani da shi yana ƙara kauri. Na tabbatar ba sai na gaya miki ba, kin ji yanayin yadda kike zuƙar izza ya ƙaru. Me kike tunani da garin zai ci gaba da ƙara girma? A kowane lokaci mutanen da suke cikin garin za su ƙara amfana. Ƙarfin mutanenmu da rundunarmu wadda yanzu muke da ita zai ƙara ƙaruwa. Banda wannan, sai garin ya ƙara girma sannan zai samu manya-manyan bangwaye da ƙofofi da tagogi masu nauyi da ƙarfi waɗanda za su iya tare waɗancan jirage da na taɓa baki labari wanda mutanen duniya asali suke turowa. Na tabbata har yanzu baki manta da yanayin yadda harbi guda ɗaya daga waɗancan jirage ya kifar da gabaki ɗaya daular ku ta Shuran ba. Har yanzu jiragen suna nan kuma a kowane lokaci duniya asali za ta iya sakar su. Ina da tabbaci da garin nan zai ci gaba da ƙara girma, za a kai wani jalli wanda hatta waɗancan jirage ba za su iya wa katangar garin ƙwarzane ba. Banda haka, garuruwan da muke cinyewa ba ma kawar da mutanensu, da dama muna ba su zaɓi ko dai su dawo cikinmu ko kuma su wani wajen. Waɗanda suka dawo jarumai ne sadaukai ma'abota izza, waɗanda ta hanyar alƙawarin izza dole za su dawo su zamanto su ma suna daga cikin jarumanmu wanda za su yi mana aiki. Daɗin daɗawa, a halin yanzu wataƙila baki kula ba, to amma ba mu da zaɓi. Za mu ci gaba da zama ne kawai har sai zuwa lokacin da abokan gabanmu suka ga dama suka kawo mana hari. Ko kuma kina ganin mu ne ya kamata mu fara motsawa? Har kullum ina gaya miki, zarar jira za ka yi sai abokin gabanka ya kawo ma hari tukun sannan ka kare kanka, to fa tabbas kamar ka ɗauki nasara ne ka miƙa masa. Ba mu da wani motsi da a yanzu ya fi mu ci gaba da ƙara girman garin nan, muna kuma samun waɗannan amfaninnika. Idan sun ga dama su zo dukkaninsu a tare, wanda kuma ina ji a raina zai yi wahala su yi haka. Kina tunani kowa a cikinsu da buƙatunsa da nufaƙar da take cikin ransu za su iya zama su haɗa kai? Zai yi wahala, kuma ko da ma za su zauna ɗin su haɗa kai, ki yi tunanin nisan da yake tsakanin daulolinsu, zai yi wahala su iya tattaro dukkanin rundunarsu su kawo ta ko da kuwa da ƙofar Ecigan a ɗan taƙin da za su zauna har ma su haɗa kai ba tare da a ce mu mun samu dama mun fara motsi ba. Batun samun fasaha ki kuwa, ki kwantar da hankalinki. A halin yanzu tuni kin samar mana wata ƙofa, wata hanya wadda tabbas kin cancanci kyauta. Abin da kika aikata wataƙila baki kula ba, to amma ni ma ya haska min hanya wadda na ƙara ƙarfin izzata. Za ki ci gaba da amfani da sinadarin ki da yake cikin wannan gari a yanzu, kina ƙara yawan izzarki. Zuwa lokacin da za ki samu fasaha matakin rank S, ina ji a jikina cewa wannan lokacin ba lokaci ba ne ba mai nisa. Saboda haka ki kwantar da hankalinki kwata-kwata, ki daina damuwa akan samun babbar fasaha. Batun Shuran kuwa yana daga dalilin da ya sa na sa aka kirawo ki. Me zai hana ba za ki je da kanki ki yi wa mahaifinki magana ba akan su dawo wannan daula tamu su shigo cikinmu? Idan dai har mahaifinki ya miƙa wuya da shi da mutanensa, zai ci gaba da zama sarki.
Daɗin daɗawa zai zama mutum na farko wanda zan yanka masa ƙasa a cikin garin Ab. Zai zama ya ci gaba da mulki, to amma maimakon a da da yake ƙarƙashin Stadium, a yanzu zai dawo ƙarƙashina ne. Zai ci gaba da mulki, dukkanin mutanen da suke ƙarƙashinsa za a ba su gurare. Zai zama yana nan da fadarsa, abubuwan da zai rasa ba za su zama suna da yawa ba, tunda yake dai dama tun can a ƙarƙashin wasu yake. Banda kuma alfarma da zai samu ta sinadarin ki da yake cikin wannan gari. Ya kike gani? Juwaira ba ta da buƙatar tsayawa ta yi wani tunani dogo ko gajere, kai tsaye ta amince ta hanyar gyaɗa kai. A take ta nemi a ba ta dama ta tafi a wannan ranar ba ma tare da ta ɓata lokaci ba. Sai dai kuma ba su ma gama tattaunawa ba ne ba, ɗan aike ya ƙaraso ya zo musu da saƙo. Ɗan aike daga Shuren ya ƙaraso garin na Abd. Yana kuma can a tsaye an tare shi ba tare da an bari ya shigo cikin garin ba. Kai tsaye Abdin ya ba da umarni aka shigo da shi. Da Abdin da Juwaira suka ƙarasa fada suka zauna suna jiran wannan ɗan aike ya ƙaraso. Ba jimawa dattijon mutumin ya ƙaraso, yana shigowa Juwaira ta gane shi. Shi ne wazirin mahaifinta na ɓangaren na hannun dama. Kusan muƙaminsa yana ƙarƙashin muƙamin mahaifinta ne kawai a gabaki ɗaya daular Shuren. Wane dalili ne zai sa mahaifinta ya taso wannan mutumi kacokam ya zo garin Abd ba tare da wata runduna ba? Ko da yake yadda ɗan saƙon ya sanar da su, mutumin ya zo da tawaga ta aƙalla mutum 100 na sammai, amma kuma dukkaninsu babu makamai, babu kuma alamu na shirin yaƙi a tattare da su. Da kansu suka yadda za su tsaya a ƙofar garin shi kaɗai ya shigo. Wanda dai hakan yake nuna tabbas ba yaƙi suka zo ba. Shi ma dattijon kallon ta yi tsawon lokaci, yanayi na abubuwan da suka faru a baya a rayuwarsu yana ta juyawa a kan idonsa. Ya rasa me zai ji, farin ciki zai yi na ya ga wannan yarinya wadda ya san girmanta tun daga sanda aka haife ta har zuwa sanda ta fara tafiya, ko kuma dai mamaki zai yi na yanayin yadda ta ɗaga darajarta bayan ta gudu daga gida, ko kuma tsoro zai ji tunda yake dai da shi aka haɗa baki aka ƙulla wancan aure tsakaninta da Yarima Jubu. Abubuwa da dama wanda suka haɗu sai suka sa ya ma rasa me zai ce mata. A ƙarshe dai kawai ɗan risinawa ya yi kafin ya ƙaraso gaba ya risina wa Ahmad. Ita ma bata ce masa komai ba. Mutumin bayan ya risina takarda ce ya ɗauko ya kuma miƙa wa Ahmad ita. Ya miƙa takarda ya miƙa ta a hannun Abdin. Abdin ya karɓi takardar da kansa ya karanta. A take kawai murmushi ne ya zo kan fuskarsa. Ya juya ya kalli yadda Juwaira take, wadda take ta kallonsa tana jira ta ji menene a cikin takarda. Ya ba ta takarda ita ma ta karanta, murmushin ma da ya zo kan fuskarta ya ma fi wanda yake kan fuskarsa. Daular Shuren ta dawo ƙarƙashinsu. Abin da kawai suke buƙata su yi shi ne su taimaka wa daular yanayin yadda suka taimaka wa daular Biyakis ta taso daga inda take ta shigo garin Ab. Kuma abin da ya kawo wannan waziri kenan na hannun dama. To a yayin da Abdin ya ɗaura ɗamba na ci gaba da ƙara girman wannan gari, yana tunkarar daulolin da suke kewayensa, kuma ga shi ya samu wani sarkin ya fara da miƙa wuya. A can idan muka ƙarasa sashen arewa a ƙasar daular Nuhu, za mu tarar cewa wata tattaunawa ce ta musamman take faruwa. Idan ba mu manta ba, a ‘yan kwanakin baya kaɗan wannan daula ko kaɗan ba ta ɗauki hankalin al'umma ba. Amma kuma kimanin kwana 3 da suka wuce, wani mutum mai yawan izza ya ƙaraso babban birnin wannan daula. Tun daga bakin ƙofa mutumin ya fara zaƙulo mutane waɗanda suke mutum-mutumi ne, to amma kuma ba tare da wani ya taɓa sani ba a dukkanin daula. Wani abu wanda ya tashi wannan daula tsaye.
Sai dai kuma a dukkanin kwana ukun nan da abubuwan da suke faruwa, za ka iya cewa ya kamata a ce dukkanin wani mai iko a cikin wannan daula wannan batu yake tattaunawa. Sai dai kuma wannan mutane biyu da suke cikin wannan ɗaki suna shan wani ruwa mai kama da lemo da aka ajiye a gabansu, ko kaɗan ba wannan batu suke tattaunawa ba, kai ka ce al'amarin da yake faruwa a garin bai shafe su ba, ko kuma dai wani ɗan ƙaramin abu ne wanda bai kai matakin da za su damu da shi ba. Dukkaninsu dattijai ne, ɗaya ma daga cikinsu gabaki ɗaya gemunsa ya koma fari. Mai gemun fari yana sanye da doguwar riga, shi kuma ɗayan yana sanye da riga ruwan ƙasa, dukkaninsu rigunansu dogaye ne, ɗaya ma har da hula a kansa, wacce hular launinta ya dace da launin farin gemunsa. Idan da za ka kalli fuskarsa za ka ga akwai alamu na alhini, kuma a daidai wannan lokacin ma mai farin gemun ajiyar zuciya ya yi, ya kuma ƙara yin ajiyar zuciya, kana gani ka san cewa tuntuni yake yin wannan ajiyar zuciya. Ya miƙa hannu ya ɗauki ruwan da aka zuba a cikin kofin da yake gabansa ya kai baki. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai ya buɗe baki ya ce, "Da na sani ƙeya ce. Amfanin da na sani ba shi da yawa a wannan rayuwa. Tabbas da a ce akwai wani magani da za mu sha mu juya abin da ya faru a wancan lokaci, da za mu yi haka." Shi ma ɗayan da yake zaune a ɗaya kujerar da take kallonsa gyaɗa kai ya yi cikin amincewa. Waɗannan mutane guda biyu ba wasu ba ne ba illa Afada Hamu da kuma Wosi Samu. Manya-manyan ma'abota izza guda biyu waɗanda suke jagorantar dukkanin ƙabilar Nuhu a wannan zamani. Dukkaninsu su biyun matakin dabe na santi ne, kuma za ma ka iya cewa samuwarsu ita ce akala wadda take riƙe da wannan daula a wannan zamani. Da a ce babu su, wataƙila da tuni sauran ƙabilu sun kawo wa wannan daula farmaki sun ƙwace garuruwan da suke hannunsu. To amma sunayen waɗannan mutane guda biyu kaɗai ya zagaya saƙo da loko na duniya, kuma babu wani wanda yake ko da mafarkin kawo wa daular ƙabilar Nuhu farmaki. A wannan rana maimakon su tattauna akan abubuwan da suke faruwa a cikin garin na mutum-mutumi da ake ta zaƙulowa daga cikin ma'aikatan gwamnati da kuma masu sarauta, magana suke yi akan Abdin da kuma ɗan uwansa Yunus da abin da ya faru a wancan lokaci da suka haɗa gasa tsakanin yaran guda biyu akan dai fasahar da suka gada, fasahar Nuhu da kuma garin Abd. Ina ganin da a ce ba mu yi kuskure a wancan lokaci ba, mun ba wa Abdin wannan fasaha, wataƙila da tuni yanzu ba mu tsinci kanmu a cikin wannan hali ba. Tabbas da a ce fasahar mun yi ƙoƙari mun danƙa ta a hannun Yunus, da ƙabilarmu ma a yanzu ba ta tsinci kanta a cikin wannan hali ba. Ka fa duba ka gani irin matakin da Yunus ya kai a rayuwa, duk kuwa da cewa bai mallaki wannan fasaha ba. To ya kake tunani da a ce fasahar tana hannunsa? Wosi Samu shi ne yake magana, wanda abin zai baka mamaki tunda yake dai Wosi Samu kamar kawu ne a wajen Abdin. Daga layin gidansa ya fito, kuma a dukkanin tarihin wannan gida an san wannan gidaje guda biyu da samun saɓani, kuma in dai abin ya shafi nasu to fa ko da gaskiya ne za su rufe ido. Amma a wannan rana Wosi Samun duk da yake ya fito ne daga gidan Abdin, shi ne yake kushe Abdin ɗin. Sannan kuma akwai alamu na da na sani a cikin idanuwansa, kai ka ce yana tuno kuskuren da suka aikata a baya, kuma da za a ba shi dama da tabbas zai ƙwace wannan fasaha daga hannun Abdin ya danƙa ta a hannun Yunus. Afadahamu wanda ya fito daga ɓangaren Yunusu girgiza kai ya yi, shi ma ajiyar zuciya ya yi. Tabbas wannan kuskure dai mun riga mun yi shi. Babban abin da har yanzu yake jan hankalina shi ne Fasahar sarrafa lokaci da yaran guda biyu suke da ita. Tabbas fasahar da Yunus yake da ita ta ɗara ta ɗan uwansa Abdin, kuma da a ce ba mu yi wancan kuskuren ba, da wataƙila yanzu dukkanin duniyar ma tana hannunmu. Ka yi tunani, hatta Stadium a yanzu ba lallai tana da ƙarfin da za ta iya tsayawa a gaban Yunusu ba. Shi kuwa Abdin duk da ya mallaki wannan fasaha tsawon shekaru sama da 100, me ya aikata da ita? Babu wani abu na ku zo mu gani da za ka iya gani ya ɗaga. Ka taɓa tunanin za a kawo har wannan lokaci gabaki ɗaya ba mu maye gurbin wannan duniya da garin Abd ba? Shirinmu fa kenan tun farko, ko wane ne a cikinsu ya yi nasara, za mu yi amfani da shi mu maye gurbin gabaki ɗaya wannan duniya da garin Abd gabaki ɗaya, kowa da komai ya dawo ƙarƙashin ikon daular Nuhu. Wannan shi ne shirin da ya sa tun farko muka ga cewa ya kamata ɗaya daga cikinsu ya haƙura ya bar wa ɗaya fasahar, saboda ta haka ne kaɗai fasaha za ta zama tana da cikakken ƙarfin da za ta iya maye gurbin gabaki ɗaya wannan duniya da muke ciki. Da hakan ta faru, da tabbas ba ma zance ake yi na ƙara ƙarfin daularmu ba, da gabaki ɗaya duniyar ma yanzu a hannunmu take. Shi ma Fadhamu numfashin ya ja, kana ganin idanuwansa ka san cewa da na sani ce kacicir a ciki. Sun yi zaɓen tumun dare, to amma kuma rana ta riga ta faɗi, lokaci kuma ya ƙure musu. Da dai a ce za a ba su dama su ba da dukkanin abin da suka mallaka a juya baya a cikin lokaci, to da tabbas ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙwace waccan fasaha su danƙa ta a hannun Yunus. Amma fa ba laifinmu ba ne, in ji Wosi Samu. Waccan yarinyar mai suna Rahana ita ce ta rufe mana idanuwa. Shi sa na ji daɗi da ta mutu, ruhinta kuma ya faɗa hannun Yunus. Ba da ban rufa idon da ta mana ba, ai babu yadda za a yi a ce da ƙarfin idanuwanmu guda biyu mun kasa gane cewa Yunusu shi ne mutumin da zai kai ƙabilarmu mataki na gaba. Ita ce ta yi rufa-rufa ta tabbatar da cewa ɗan uwanta ne ya samu wannan fasaha. Yanzu a ƙarshe ga shi nan, ita ta rasa, mu mun rasa, duniya ma kuma gabaki ɗaya ta rasa. Kana sane da ƙulle-ƙullen da baƙi suke yi na rikita duniyar baki ɗaya. Canje-canje da abubuwa da dama da suke faruwa. Ga waccan matar wadda tabbas ina da cikakken yaƙinin cewa wannan mutum-mutumi da suke ta bayyana aikinta ne, kai ma kuma ka sani. Me kake tunani da a ce tuntuni mun riga mun samu abin da muke nema? Ai abin da ya faru da Rahana ni ina ganin ma bai ma ishe ta hukunci ba, domin kuwa dai ta aikata babbar kaba'ira wadda za ta jawo asarar rayuka, rayuka ba kaɗan ba. Wasi Sami ya ƙara girgiza kai a wannan lokaci sai da ya ɗora hannu a kan goshinsa. Kai ka ce irin ciwon kan nan ne yake damunsa na tsoffi. Duk kuwa da wannan kamannin tsufan, ƙaramin ma'aboci izza bai ma isa ya tunkaro wannan ɗakin ba, balantana ya shigo inda suke. Mutane ne wanda suke da yawan izza da yawan ƙarfin iko da kuma yawan buwaya ga kuma ƙarfin jini da suka gada tun ma kafin su taka matakin da Binasanti. Yanzu dai me abin yi? Dukkan abubuwan da suka faru a baya kai ma ka faɗa, ba fa mu da ikon canza su. Mene ne wani abu wanda za mu iya yi wanda za mu juya akalar abin da ya faru ko da ba mu kalato duk abin da muka rasa ba? Tunda dai in abincinka ya zube ba za ka iya ɗebewa du ba. Mu ɗan kalato wani abu. Ko da a ce daular mu ce ta Nuhu da sashen arewa mu samu mu ƙwace ta hanyar amfani da wancan gari na Ab. Wace hanya kake ganin za mu yi amfani da ita a yanzu? In ji Afadhamu. Wasi Samu ya ɗan yi shiru yana rintse ido cikin tunani. Lissafe-lissafen yake yi. To amma dole dai a yanzun ma dai Lissafin shi ne suna buƙatar su lalubo Abdin su dawo da shi su kuma ƙara ƙwace garin. Yadda dai a baya suka saka hannu aka ƙwace fasahar daga hannun Yunusu aka dawo da ita jikin Abdin. A yanzu ma da za su damƙi Abdin a tsakanin 'yan yatsunsu, to da za su iya amfani da waccan fasaha su ƙwace fasahar daga jikinsa. To amma kuma a jikin wa za su sa idan sun ƙwaci fasahar? Mu haɗu a karatu na gaba.